Salon cin gindi a zaune ko a tsugunne. Idan za ki ci mijinki a zaune ko a tsugunne, zama za ki, mijinki zai zauna ne, ki hau kan burarsa, ki zauna kina facing ɗin shi haka, kamar yadda nake facing kyamarar nan, haka za ki facing ɗin mijinki yana zaune, ba yana kwance ba. Ki tabbata kin cusa burarsa ta cikin gindinki, marar ku ta haɗu, sai ki dinga cinsa da ƙarfi da ƙarfi haka, kina yin haka haka da shi da sauri, kina mannuwa, kina haɗa wannan ɗinki, ki zuba mashi nipples ɗinki a cikin bakinsa, kina wasa, kina sa hannunki cikin kansa, kina wasa da kansa, su gashin kansa da kunnuwansa, kina cinsa, kina canja nishi kala kala. "Baby, please, baby, give me, give me this, baby." Ki dinga ƙara masa ƙaimi, kina gwada masa cewa fa daɗi kike ji sosai. Wannan nishin da kike yi, kina yi kamar kin shiɗe saboda tsabar daɗi, yakan ƙara masa ƙarfi ya ji shi namiji ne, ya ci gaba da cinki da sauri yanda ya dace. Kar ki zauna kina jin kunyar mijinki yana cinki, kin ja baki kin yi tsit, ke dai kawai yayi yayi ya gama. It's so discouraging. Idan ba kya irin wannan su nishi su sambatun, kina encourage shi, kina nuna masa daɗin da kike ji a cinki da yake yi, kina gwada masa cewa ya kai namiji, to ba za zai da ki dinga kashe masa jiki. Amma idan miji na cinki, kina irin su nishi, su kukan daɗi, shagwaɓa, kina kiran sunansa, kina gaya masa yanda kike son sa da yanayin yanda kike jin daɗin cin da yake miki, wannan yana ƙara masa ƙaimi, ya ji cewa ai shi ma fa namiji ne, shi ma ya kai. Sai ki ga yana da kanshi ma zai dinga ƙirƙiro style kala kala don ya faranta miki rai. Ita cin gindi ba kala ɗaya ake yin ta ba, kun sani. Kowanne da kalansa da kuma yanda yake so ya ci gindi ya ji daɗi. Kowanne da yanda yake sarrafa gindi, da inda yake sa burarsa, da inda yake in aka matse masa burarsa yake jin daɗi. Akwai wanda za ki ga idan kika kwanta a rigingine ya sa burarsa a ciki, shi wannan ya fi masa daɗi. Akwai wanda kuma goho yake so ki masa ya ta ci ta baya. Akwai wanda kuma so yake ki tsugunna a kansa. Akwai kuma wanda yake so ki zauna a kansa. Akwai kuma wanda yake so ya ɗaga ƙafafunki sama, shi ya tsugunna a bayanki ya ci ki. To kowanne da irin kalan cin da yake so mace ta masa ko shi ya mata. Don haka sai ki dage ki koyi kalolin cin gindi kala kala. Ki koyi yanda za ki ci gindi, ki koyi yanda mijinki zai ci gindinki style kala kala ba tare da kin wani nuna ƙauyancinki ba. Ki sha masa nononsa, ki sha masa burarsa, ki yi wasa da duk wani inda kika san yana sa shi farin ciki, yana motsa masa sha'awarsa. Ki kasance mai yawaita shagwaɓa wa mijinki, mai kwalliya, mai tsafta, mai gyara, ko da yaushe kina cikin ƙanshi. Idan kika yi haka, mace bata kai ba ta zo ta ƙwace miki miji. Sai dai kawai in Allah ya ƙaddara dole matarsa ce, to zai aure ta, amma hakan ba zai sa ta ƙwace shi daga hannunki ta ce ta raba ki da shi ba. Ku da kanku kuke yin ganganci ku kasa kula da mazajenku, sai wasu sun karɓa kuma a ce an ci amana. Babu cin amana idan mijinki ya ƙara aure, bai ci amanar ki ba. Allah ya ƙaddara masa sai ya ƙara aure. Amma kuma idan kin iya gyara gidanki, ke fa sarauniya ce, ba yanda za a yi ko da ya ƙara aure ki zama wulaƙantacciya. Amma muddin baki iya ba ya je auro wacce ta iya, to fa sai dai ki yi haƙuri. Domin yanzu lokaci ya canja, kan mage ya waye. 'Yan matan yanzu da kuke gani, ba wacce bata iya salon cin gindi da yanda za ta ƙwaci namiji ta ƙwaci kanta ba. Kowacce ta san sirrin cin gindi yanzu. Maza ma sun san yadda suke sarrafa burarsu, sun san yadda za su yi su sa mace ta ji daɗi, ta su satisfying ɗinta cikin sauƙi. Don haka idan kin miƙe tsaye kin shirya, ki iya ƙwatan kanki. Idan baki miƙe tsaye kin shirya ba, sai dai ki ga ana yi, don sai haƙuri.